Barka da zuwa YouTube channel ɗinmu na Deen Creatives. A yau zan gwada muku yadda ake haɗa smartphone advertisement video kalan wannan. Sunana Dean daga Deen Creatives. Idan yau shine farko lokacin da kake fara zuwa YouTube channel ɗinmu, kar ka manta ka danna mana like, ka danna subscribing, kuma ka danna alaman ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka sake sabon bidiyo kalan wannan. Kuma za ka iya bin mu a sauran social media handles ɗinmu domin samun cin moriyan content kalan waɗannan. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga daga ciki. Amma kafin nan, duka abubuwan da na yi amfani da su, wato resources ɗin da na yi amfani da su wajen haɗa wannan bidiyo ɗin, na ajiye muku link ɗin da zai kai ku directly inda za ku yi downloading ɗinsu a cikin description ɗin wannan bidiyon. So kar ka manta ku kalla bidiyon har ƙarshe. In kun gama kalla, sai ku duba link ɗin ku danna, sai ku je sai ku yi downloading ɗin resources ɗin, kuma sai ku haɗa ku ga me za ku iya fitowa da shi ba tare da ɓata lokaci ba.
Yanzu sai mu shiga create new, mu zaɓi 16:9, sai mu danna next, sai mu shigo da hoton farko a matsayin media ɗinmu. In muka shigo da shi, mu tapping a kai, ga alaman pan and zoom, sai mu danna kansa, sai mu shiga wannan equal to icon ɗin, sai mu extending ɗin wannan hoton da hannu biyu saboda ya cike screen ɗin. So sai mu ƙara girman, sai mu ƙara tsayin bidiyon mu ya kai 15 seconds wannan hoton. Sai kuma mu shiga clip graphics, mu bashi clip graphics. Clip graphics ɗin da za mu bashi kuma shine motivator. Muka shiga motivator, mu bashi na farko. A wannan motivator na farkon, in yana tafiya za ku ga ya fito da wani wajen da text zai fito. Good, daga nan kuma ba ma buƙatan shi. So abin da za mu yi shine za mu yi saving ɗin wannan bidiyon. Bayan mun yi saving, sai mu yi deleting ɗin wannan, sai mu shiga media kuma, sai mu shiga export ɗinmu, sai mu fito da shi wannan bidiyon da muka yi saving. So yanzu a daidai wajen da text zai fito shine da mu trimming to right of player head saboda mu cire shi, ba ma da buƙatan shi. So yanzu abin da da shine trim to right of player head daga daidai nan. So abin da za mu yi kuma shine da mu shiga layer, sai mu shiga text, sai mu rubuta capture your moment, capture your moment with. Bayan mun fito, za mu canja masa text style, za mu ba shi font Python 1 regular. Kar ku manta, in baka da Python 1 regular font, za ka iya shiga asset store ka yi downloading ɗinsa. So in muka yi fito da wannan capture your moment ɗin, muka adjusting ɗinsa, sai mu shiga in animation, za mu ba shi in animation pop down, pop down. So sai mu ba shi 0.5 seconds pop down. Next thing kuma da za mu yi shine za mu sake fito da wani text, sai mu rubuta 1080 MP, 1080, 1080 MP, 1080 MP. Shi ma za mu ba shi Python 1 regular font, sai mu ba shi color. Ina son wannan color. So bayan mun ba shi wannan color, za mu ƙara girman shi, shi ya fi wannan capture moment ɗin girma. Capture moment ɗin sai mu rage shi, mu rage shi. Good, kamar haka.
So shi ma wannan za mu ba shi in animation. In animation ɗin da za mu ba shi ma shine pop down, pop down. So next shine za mu shiga media, sai mu ɗauko hotonmu da muke buƙata na biyu. So wannan shine hoton na biyu. Shi ma za mu ba shi clip graphics. Clip graphics ɗin da za mu ba shi kuma shine split out. Wannan split out ɗin na farko. So in mun ba shi wannan capture moment ɗin, sai mu yi extending ɗin layers ɗin. Mu yi extending ɗin layers ɗin zuwa hannun gurin. So next shine za mu sake fito da wani media. Media da za mu fito kuma shine za mu fito da bidiyon yanda wayan yake caji. So shi ma za mu yi rubutu. Abin da za mu yi shi ne mu shiga layer, mu danna text, sai mu saka fast charge, fast charge. In mun saka fast charge, shi ma za mu canja masa kalan style ɗin font. So duk kalan font ɗin da kake so ka yi amfani da shi za ka iya yi. In kuma baka da wani font, so abin da za a yi shine za ka iya shiga a asset store sai ka yi downloading ɗinsa. So fast charge, sai mu sake kuma danna layer, mu sako wani text ɗin. Za mu rubuta 67 67 67 watts, 67 watts. Shi ma za mu canja masa font. So in da font ɗaya kake amfani, sai ka yi amfani da font ɗinka guda ɗaya. Sai mu ƙara girmansa saboda ya fi fast charge ɗin girma shi ma. Good. So shi ma duk za mu ba su in animation kala ɗaya, shine pop down, pop down. Good. So sai mu trimming ɗinsu to play ahead, right of play ahead layers ɗinmu. So next za mu sake fito da wani media. Yanzu za mu fito da bidiyon wayan yana jujjuyawa. So wannan fast charge. So yanzu za mu rubuta kuma, za mu shiga layer, mu shiga text, sai mu rubuta silky smooth, silky silky smooth, silky smooth. So za mu canja masa font shi ma, silky smooth. Mu ɗan ɗauko shi shi kuma sama daidai nan gurin yayi. So sai mu sake fito da wani text. Yanzu kuma sai mu rubuta 120 HZ, 120 sai mu sa HZ kamar haka. Shi ma za mu canja masa font, sai mu ba shi color. So kamar haka. So yanzu abin da za a yi shine dukansu za mu ba su in animation su ma. So in animation ɗin wannan shi ma shine pop down, dukansu pop down. Good. So kamar haka. Next ma za mu fito da shi kuma ɗayan bidiyo ɗin, shi ma wannan. So wannan shine abun da za ka yi ta yi. Yanzu bari mu playing preview mu gani.
Good. So yanzu wannan shine abun da za ka yi, ka yi shi har ƙarshe. So kar ka manta dai, link ɗin da za ka yi downloading ɗin resources ɗin suna description ɗin wannan video. So sai ka duba link ɗin, ka yi downloading ɗin resources ɗin, sai ka gansu, sai ka san yadda za ka bi kalan yanda na yi wannan video ɗin, kai ma sai ka yi naka da kanka saboda ka ga me za ka fito da shi. To wannan shine ƙarshen tutorial ɗinmu na yau. Na gode, sai mun sake haɗuwa. Amma kar ka manta ka yi saving ɗin aikinka